Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da jimurin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Rahama Sadau fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano, wacce take taka muhimmiyar rawa a masana'antar shirya fina-finai daban-daban. Kamar yadda wasu ku suka sani, jaruma Rahama Sadau ta shahara wajen wallafa hotunan da suke jawo mata cece-kuce a kafafen sada zumuntar zamani, musamman ma a Instagram. To a wannan lokacin ma jaruma Rahama Sadau ta wallafa wasu sabbin hotunan ta tare da wasu mutane, wanda hakan ya jawo mata cece-kuce. An ga jaruma Rahama Sadau ne tare da wasu mutane inda suka wallafa hotunan su, amma nan take sai mutane suka fara tofa albarkacin bakin su, duba da yadda aka ga ta sanya wani kaya wanda bai dace ba domin ya fidda shatin gabanta. Wani shafin sada zumuntar zamani mai suna Maryam Waziri Photos ne suka wallafa sabbin hotunan jaruma Rahama Sadau tare da waɗannan mutane. Amma kuma mutane da yawa sun rinƙai wajen tunanin wannan hoton an ɗauke su ne a wajen sabon wani shirin fim ne da take gabatarwa a can ƙasar waje. Ku kasance da mu a ƙarshen jawabin domin sako muku hoton, amma kafin mu je ga hoton gadan-gadan, idan wannan shine karon ku na farko zuwa na ta mu, muna buƙatar ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ga hotunan nan, sai ku kalla don gani.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.